Safwan, na zo da kaina nuna maka lalle ina ƙaunin 'yata Yusra, ina son farin cikinta da kwanciyar hankali. Me yasa kake so Yusra sai ta sha wahala? Me yasa? Na ce zan baka gida, ka ce a'a. Na ce wannan zan rushe in gina da kaina, ka ce a'a, filin ku ne. Ya kake so na yi?
Ranka ya daɗe, yarinyar nan tunda ta amince ta ce za ta zauna da ni a haka, kawai ka ƙyale ta. Ba ƙyale-ƙyale ba ne ko girman gida ko girman ɗaki shine kwanciyar hankalinta. Zama da mijinta lafiya shine abu mafi soyuwa a gurinta.
Safwan, kai mugu ne.
Ni ba mugu ba ne, kuma bana nufin kowa da sharri.
Na ga talakawa sun fara cincirin dokar zuwa su kawo mana matsala. Mu tafi.
Kabiru, na ce me ya hana ka zuwa taron jiya?
Shugaba, na ji kawai ba zan iya zuwa ba ne, shi yasa ban je ba. So nake na fita daga ƙungiyar nan, in tattara duk wani abu naku in miƙa muku, saboda ba zan iya ci gaba da rayuwa da jinin mahaifiyata ba.
Yaro yaro ne, taka ta ƙare.
Wannan yarinyar Salma sun yi aure da wannan ɗan sanda.
Jikare. Na rantse daga yau inda ina raye, daga rana mai kamar ta yau, sun siyar wa kansu zaman lafiya.
Safwan, ka Kar ka duba Ka duba irin san da nake maka.
Sai na firgita su, sannan ne silar mutuwarsu.
Da ni da ke duka babu mai laifi, Yusra. Idan ma akwai mai laifi kuma ni ne, domin ni na kawo kaina gidan nan.
Lafiya na ganka haka kamar an maka duka?
Na zo ne saboda mu yi magana akan aurenmu. Ina so a ɗaura da wuri saboda mu samu mu tattara mu bar
Ki share hawayenki. Idan wannan haɗin alkhairi ne, Allah ya sani.
Oh my God.
Me yake faruwa kuma?
Idan ma ba alkhairi ba ne, Allah ya sani.
Barin je, baby. Zan dawo.
Shi zai watsa wannan al'amarin.
Zan dawo gobe. Ko an jima ko jibi zan dawo.
Wai me yake damun gayan nan ne? Ina ji lokaci yayi da zan faɗa masa gaskiya. Da kuɗin ma yaya, balantana ba kuɗin. Sharp.
A sanadin kira kashe kaina na gaza cikin ƙauna.